Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yau za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 66. A wannan karan za mu gabatar muku da martanin da Nijar ta yi wa ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Najeriya, wacce ta fitar da saƙo na kiran Nijar da Mali da Burkina Faso da su dawo su haɗe, cewa wato kamar da muka gabatar muku a shirin da ya gabata, a Najeriya ta ce suna nan kan bakansu, za su ci gaba da bibiyar Nijar har sai sun dawo da su cikin ƙungiyar ECOWAS, gami da ɗora zargi akan Rasha ƙarara cewa Rasha ita ce ta kunno wuta domin canjawa waɗannan ƙasashe guda uku tunani. To ba tare da ɓata lokaci ba, ƙasar Nijar ta aika da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Najeriya, inda ta gargaɗe ta akan ta daina mata katsalandan cikin lamuranta. Tana mamaki bayan da Najeriya take tunƙaho tana ganin ita wata ce da har za ta iya sa Nijar ta yi ko kuma ta hana ta. Ta zargi Najeriya ƙarara da rashin sanin ciwon kai da mayar da kanta yarinyar Faransa a daidai lokacin da ita Nijar ɗin ta bugi ƙirji ta ainihin ƙwaci 'yancin kanta. Sun yi maganganu masu yawan gaske game da abin da ya shafi alaƙar su da ECOWAS da zagon ƙasar da suke zargin Faransa ta yi musu game da abin da ya shafi tsaro. Nijar na zargin Faransa ƙarara da cewa ita ce ta haddasa dukkan ayyukan ta'addanci a yankin Sahel da ma wasu batutuwa masu muhimmanci waɗanda za ku ji an karanto a cikin wannan takarda.
A cikin wannan sanarwa, ofishin ministan harkokin wajen ƙasar Nijar ya ce ya yi matuƙar mamakin jin irin waɗannan mummunan kalamai daga gwamnatin ƙasar tarayyar Najeriya, inda a cikin wata sanarwa ta ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta Najeriya da suka fitar a ranar 29 ga watan Janairu da ya gabata na wannan shekara ta 2024, gwamnatin Najeriya ke cewa wai shi bai amince ba sam, kuma ba zai taɓa yarda ba a ce ƙasar Nijar ta fita daga cikin CEDEAO. Kai ji da Allah wata wauta, in ji ofishin ministan harkokin wajen ƙasar Nijar, wanda shi ma daga nasa ɓangare ya sa ƙafa ya yi fatali da wannan ra'ayi na hauka na gwamnatin ƙasar Najeriya. Gwamnatin Nijar ta ce lalle ne Najeriya ta zabtu sosai, inda har ma ta kai inda take zaton ta samu wani matsayi na musamman wanda za ta iya ba Nijar umarni ko kuma ta yi wa Nijar zaɓin irin yadda ya kamata ta gudanar da al'amuranta na yau da kullum. To in ba ɗimuwa ba ko kuma gigi, yaya za a yi ƙasa mai cikakken 'yanci kamar Nijar wai a ce yau ke Najeriya ke da kinka koma bautan Faransa za ki zo mana da irin wannan zance? To na gaba ya riga ya yi gaba, na baya kuma sai labari, in ji ofishin ministan harkokin wajen ƙasar Nijar, tare da yi ma ƙasar Najeriya fatan dawowa cikin hayyacinta don kad irin waɗannan kalaman su gurɓata kyakkyawar alaƙa da zamantakewa da zumunci da ke tsakanin Nijar da kuma Najeriya. Shi dai wannan mataki na ficewa daga CEDEAO da Nijar ta ɗauka, ta ɗauke shi ne akan ra'ayin kanta a matsayinta na ƙasa mai cikakken 'yancin kanta. Takwarorinta kuma Burkina Faso da Mali su ma a cikin 'yancin kansu ne, ra'ayin kansu, zaɓen kansu, su ma suka ɗau wannan matakin domin su ma sun san inda kansu ke musu ciwo, ba kamar ƙasar Najeriya ba. Bayan haka, ƙasar Najeriya wajibi ne yau ta riƙe da cewa kuma ta tuna yau shekaru fiye da 10 yankin Sahel ke fama da ta'addanci, wanda kowa ya sani duniya kakaf ƙasashen Turai ne, hasali ma ƙasar Faransa ta ƙirƙira shi a cikin waɗannan ƙasashe namu. Kuma a duk tsawon waɗannan shekaru CEDEAO ko da jaje bata taɓa yi wa al'ummomin yankin Sahel ba, dangance da irin kashe-kashen jama'an da ake yi da kuma tarwatsa garuruwan da aka yi a cikin waɗannan shekaru. Ballantana ma a ce wai CEDEAO ta kawo wani soja koda guda ɗaya tak domin kama ma waɗannan ƙasashe yaƙi da ta'addanci. Sannan kuma ko anini CEDEAO bata taɓa tallafa ma waɗannan ƙasashe da shi ba. Na biyu, daga lokacin da CEDEAO ta ci alwashin cewa za ta kai ma Nijar farmaki na soja, sannan kuma ta daɗe iyakokin ƙasashen ta baki ɗaya tare da ƙwace kuɗaɗen ƙasar Nijar da ke cikin bankin BCEAO. To daga wannan ranar CEDEAO ta zamo 'yar ta'adda babba da ke barazanar hallaka Nijar da al'ummarta, kai har ma da sauran ƙasashen Sahel baki ɗaya. Na uku, yau duniya duka ta sani cewa CEDEAO ta zamo shashashar ƙungiya, ta susuce, ta ragaice saboda ta kauce ma alƙiblar da aka girka ta a kanta. Ta biye ma Faransa, wacce yau ita ce ke ba CEDEAO umarnin yi ko kuma bari. Shi ya sama CEDEAO ta kasa taɓuka wani abin a zo a gani don shayo kan matsalolin ta'addancin da ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma Nijar ke fama da shi.
To saboda haka a yau babban nauyi ya rataya a wuyan ƙasar Najeriya, kuma Allah sai ya fidda ma Nijar haƙƙinta. Sannan kuma tarihi na duniya ya riga ya rubuta cewa takunkuman da CEDEAO ta ƙaƙaba ma Nijar na rashin hankali da rashin imani da rashin tausayi da rashin adalci, to an ƙaƙaba ma Nijar su ne a lokacin da ƙasar Najeriya take jagorancin wannan sumɓuitattar ƙungiya ta CEDEAO. Kuma shugaban ƙasar Najeriya shine shugaban majalisar shugabannin ƙasashen CEDEAO, wanda shine da hannunsa ya yi sayin, ya buga, ya rubuta, kuma ya amince cewa a ƙaƙaba ma Nijar waɗannan takunkuma na rashin tausayi da rashin imani. Haka zalika, tarihi ya riga ya rubuta cewa Najeriya ita ce ta gurɓata zumunci da dangantaka da makwabtakar da ke tsakaninta da Nijar tun farkon duniya zauke yanzu. 'Yar wutar lantarkin ma da muke ɗosanowa daga gare su yau sun dace ta, sun kuma daɗe mana dukkanin hanyoyin shigowa da abinci da magunguna da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum na jama'a. Kai, yau rashin hankali na wannan gwamnatin Najeriya ya kai inda ma suka karɓi wasu rubabbin 'yan ƙasar Nijar da suka arce suka gudu suka bar ƙasar bayan juyin mulkin da aka yi musu. Waɗannan rubabbin 'yan Nijar marasa kishin kai, marasa kishin ƙasarsu, wai tare da su ne ake shawarwarin hallaka Nijar a ƙarƙashin jagorancin yawo da kuma ba hannun Faransa, ƙasar da a shekarun baya ita ce ummul aba'isar haddasa yaƙin raba Najeriya biyu wanda kowa ya sani, yaƙin Biyafara, wanda ba dan da taimakon Allah ba da kuma taimakon ƙasar Nijar da ta tsaya ta yi ruwa ta yi tsaki aka samu kawo ƙarshen wannan yaƙi, to da yau Najeriya ba ta kasance a cikin zaman lafiyar da za ta iya zuwa ta buga gaban cewa za ta yi ma Nijar godiyan maye ba. Tsakanin Najeriya da Faransa fa akwai maƙarƙashiya babba da ya kamata a ce yau 'yan Najeriya sun yi nazari a kanta, kuma su riƙe da cewa in fa maye ya mance, to mai ɗa bai kamata ya manta ba. Kenan idan Faransa ta manta irin sharrin da ta shibka ma Najeriya daga shekara ta 1967 zuwa shekara ta 1970 a wannan yaƙi na Biyafara, to ita Najeriya ai bai kamata a ce ta manta ba. Haka zalika bai kamata a ce ta manta irin taimako da gudunmuwar da Nijar ta bata a cikin wannan hali har aka samu ta samu wannan zaman lahiyar da take bugun gaba da shi. A ƙarshe, Najeriya ta sani ba wani darasi ko gargaɗi ko jan hankali da za ta yi ma ƙasar Nijar a cikin wannan lamari. Haka zalika ba wata demokaradiyya ko jagorancin ƙasa na ƙwarai ko kishin ƙasa wanda Najeriya za ta iya cewa za ta gwada ma Nijar yau a cikin rayuwar duniya, babu ko kaɗan. Saboda haka gwamnatin Nijar na kira ga gwamnatin Najeriya da ta tsaya ta yi karatun ta natsu, ta san abin da take furtawa, kuma ta san irin aniyar da take sakawa a zuciyarta. Wai shin ashe ba annabin musulunci ne ke cewa ba idan za ka yi furuci to ka faɗi alheri ko ka yi shiru? Haka zalika wai ba annabin musulunci ne yake cewa ba ba za ka zamo cikakken musulmi ba sai ka so ma ɗan uwanka musulmi abin da kake so ga kanka? To yau ina musuluncin Tinubu da kuma sauran gwamnatin Najeriya ya je? Wani irin musulunci suke yi? Ko kuma Faransa ce ta koma musu a matsayin annabi a yau? Kai, Allah waddan naka ya lalace wallahi. Mu dai a Nijar, gwamnati da al'ummar Nijar baki ɗaya muna nan a matsayarmu. Mun riƙe wannan zumunci da makwabtakar da take tsakaninmu da ƙasar Najeriya. Kuma wannan shine babban dalilin da yake sa muke sassautawa a tsakaninmu. Sai dai fa zancen fita daga sai dai yawo, ƙaddara ta riga fata.
Tun zamanin mulkin mallaka Bature abu uku ya damu da su, kuma mutum uku ne suke juya Turai tun wancan lokacin, kuma su ne har yanzu suke nan suna juya Turai, kuma suna son sai sun gaba da juya mu. Menene abu uku kuma su waye? Ai yana da muhimmanci mu faɗe su. Mutum na farko, ɗan siyasar Turai mai jagoranci a Turai, shi yake son ya ba da umarni a cikin ƙasashenmu na Afirka na musulmi da ƙasashen Larabawa. Mutum na biyu, mai addini na Turai, malamin Turai mai addinin su Kirista, shi ne ya zo tare da 'yan mulkin mallaka saboda ya yada tashi aƙidar. Tunda mu ba mu san coci ba, kenan coci daga waje ta shigo. Abu na uku, masu kuɗin Turai, masu kamfuna, su suke kwamfuta, sai a ce maka dole akwai inda za ka aje Faransanci, don Faransanci a nan duhu ne, hasken dole sai an ɗauki English.
Shi yasa yaren English yare ne na ƙere-ƙere. Abu na biyu, su Turawan Ingila mutane da wanda suka damu da tattalin arziki. Shi yasa duk inda Ingila ta yi ma mulkin mallaka, za ka iske wato illar da suka yi ma addini tana da dama-dama da ɗabi'o'i bisa ga inda Faransa ta yi ma mulkin mallaka. Amma su Turawan Faransa, inda suka yi fice a wuri na farko shine literature. Sun ƙware wajen ɗumi da baki. RFI in ta faɗi magana, intellectual sai ya gaskata ta, yana iya ƙaryata Alƙur'ani amma bai ƙaryata RFI ba. Kana jin kullum suna cewa sai sun yi maganin Putin, amma da Faransanci ba, ba da makamai ba. Sun ƙware wajen iya magana. Abu na biyu, Turawan Faransa sun ƙware wajen ilimin sociology. Shi yasa shirya ma duniya sharri, America in tana son ta shirya sharri da Ingila, sai sun nemi shawarar Faransa, saboda ita ta san ilimin zamantakewa. America sai ta zo ta kai hari da makamai daga sama, Rasha ta zo ta kai makamai hari daga sama. Kwana 2 ne wannan ya wuce, an yi yaƙin Afghanistan, gashi nan sun gudu sun bar Afghanistan. Amma ita Faransa, sociology, ta san yadda ake kitsasa sharri ƙasa cikin minti 5 ta kama da wuta. Shi yasa sharrin Faransa ba kowa ke gano shi ba sai wanda ya san sharrin Faransawa. Abinda nake son na ce, zan dawo ne ga maganar Nijar kafin in ji ga nukta ta ƙarshe. Lokacin da aka tada yaƙin Biyafara, Faransa ba ita ta yi ma Najeriya mulkin mallaka ba. Ingila ita ta yi ma Najeriya mulkin mallaka. Amma Ingila ta rasa yadda za ta yi ta wargaza Najeriya, sai da shawarar Faransa. Suka tsara, sai suka yi ma wannan Biyafara kuɗaɗenta. A lokaci ɗaya sai ga ilani ya zo cewa su Biyafara sun yanke yankinsu. Suka ce can Yarbawa su ma su ja nasu, Najeriya ta rabu uku kenan. Su ko arewa sun kace ku tai can da Sokoto, wancan lokacin babu sauran jihohi, sun kace jihohin arewa su tai can su game da 'yan uwansu na Nijar. Aka zo aka yi yaƙi, duk duniya, duk duniya ba ta tare da arewacin Najeriya. Paul Biya ya ce shi ba zai yarda ba ya ba da makamai, kuma shi ba zai shiga ba don iyaka da shi ake kenan, in ta ƙare gare shi za ta zo. Amma ko in ce Cameroon. Amma ita Nijar sai aka ce ma Juri ya goyi bayan arewa, ya goyi bayan kudu, kudancin Najeriya. Juri ya ce ba zai iya ba. Saboda da Nijar ta ba da dama a wannan lokaci da an sa arewacin Najeriya a tsakiya. Shi nake son ku gane. Aka yi, aka yi, Diori Barma ya ba da sojojin Nijar. Aka je za a shiga kudancin Najeriya, kuma ashe sun sanya nakiyoyi. Sojojin Nijar su suka ba da experience yadda za a shiga kudancin Najeriya. Suka ce a ɗauki shanu, a ɗauki jakkai ko jakuna, a ɗauki tumakai a sa cikin daji, suna takawa suna yi gaba, ba mai da tashi. Haka an ka shiga cikin kudu aka ƙare da Ojukwu. Banda awaki, saboda an ce akwai yawayo gare ta. Da guda ya taka bala'i, saura baya suka yi. Malam yana so sai na yadda kissa. Wannan abin ya ba duniya mamaki, yankin da Amerika da Ingila da Faransa suna goyon bayansa. Wannan ba shine sharri na farko tsakanin Faransa da Najeriya ba. Bayan ba Najeriya mulki, mulkanci a 1960, da mu da su shekara ɗaya ne. Da shekara 2 Faransa ta nemi gwamnatin Ingila ta yi aiki da ita saboda ƙasashen yammacin Afirka tana ganin idan suka haɗe kai da Najeriya za su zamfawa. Ta ce ta zo su yi aiki tare saboda a rinka cin amfani. Najeriya ta ce no. A 1970 sai suka kori jakadan Faransa. Tun daga wannan lokaci Faransa ta sa Najeriya gaba. Yana da kyau mu fahimci wannan saboda karanta tarihinmu zai taimaka mana mu fahimci waɗansu matsaloli. To a yanzu nan da muke ciki, alwaƙi'ul mu'asir. Faransa in ta zo Sai ta ɓata aƙidarka. Na biyu, sai ta ɓata al'adarka ta gari. Na uku, sai ta tsace dukiyarka. Kaji inda ta yi Ingila bala'i. Yau ka ka dibi 'yan bokon da 'yan boko waɗanda an Najeriya misali, za ka ganin su, mutum ya sa hula, ya sa komai, kuma yana turancin, saboda Faransa ba ta damu da wannan ba. Amma ka dibi ɗan bokon, ko Faransan bai iya ba, amma kuma subhanallah, aƙidar mata shi da ganin shi kasan wasu daga cikinsu, ba za mu ce duka ba, mu yi adalci, bakin ba Yahudi ne. Waɗannan mutanen su ne Faransa take son su ci gaba da jagoranta, ba a ce musu komai. Shi yasa duk inda ka ga Baturi ya aza kafa shi, ka sa alama uku: za a ɓata addini, za a ɓata ɗabi'o'i na gari, za a tsace dukiya. Banda wannan abin ukun, ba abin da suke nema a duniya.